'Yan uwa masu daraja, kan mu manta a wannan wata na Ramadan, idan mun sauke Alƙur'ani, to irin tilawar Shafi'i da yake karanta Ƙur'ani kullum sau biyu a wata, kaga sau 60, ko kuma karatu na ragowar magabata, wasu suna yin sau 30, wasu ma fiye da haka. To in ka sauke duk sauka ɗaya, Allah yana jiran ka roƙe shi wani abu kuma zai biya maka. To daga cikin addu'ar da ya kamata kai, ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa iyayenka gafara da rahama da arziki, ka roƙa abokananka, ka roƙa matanka, 'ya'yanka, abokananka. Uwa uba ƙasarka Najeriya tana buƙatar ka roƙa mata zaman lafiya, shugabanni na gari, ta samu nutsuwa da yarwa arziki, karanta mutanen da suke zalunci da yawaita mutanen da suke adalci. Mu roƙa mata dukkanin abin da ya kamata. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Ya kai wajibi ne mu wa ƙasar mu addu'a, mu roƙa mata zaman lafiya da dukkanin wani alkhairi. Mu so hatta miskinan cikin wannan ƙasa na Najeriya, mu roƙa musu addu'a, masu rauni, talakawa, mu roƙa musu Allah ya azurta su, mu ga kowa a cikin nishaɗi. Ba na mantawa asar daga Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, yana ana cewa la yuftiru illa ma'al masakin, ba ma ya buɗe baki da azumi sai da miskinai. Fa in lam yajidhum, in bai same su wajen teburin abincinsa ba da Ramadan, lam ya akul, ruwaya ta ce ko cin abinci baya yi, sai ya haƙura, sai dai ya ɗan ci wani abu ya karya azuminsa, amma ya ci abinci na wannan ranar da ya saba haƙura yake da shi. Saboda yadda suke son miskinansu, suke son talakawansu. Abdullahi bin Umar yana cikin mutane masu baiwa. Idan ya ganka a masallaci kana sallah kana bawansa, da ya leƙo sai ce, "Kana ibada ka bauta Allah, na yanta ka." To ya kake gani idan muka roƙa, muka cire hassada da giba da gulma da ƙin juna da yake neman shiga tsakanin mu? Mutanen Najeriya an san mu masu son junan mu a da. Muka wa juna addu'a. Duk wanda kake masa addu'a Allah ya ɗaukaka shi, babu yanda za a kai masa hassada. Duk wanda kake wa addu'a Allah ya ciyar da shi gaba, babu yanda za a kai masa hassada a cikin rayuwarsa. Da haka yana da kyau mu kame azuminmu da mu doge wajen zikiri da karatun Alkur'ani. Asar ya tabbata daga Imamu Ahmad bin Hanbal cewa in wannan watan ya zo, ba abin da yake lazimta kamar yawan ambaton Allah da karatun Alkur'ani. Ya tabbata su a gurinsu wannan wata na Ramadan wani wata ne da suke sawa don rigegeniya wajen yin ta'a. Daga cikin abin da ake cewa ta'a shine yin azumin daidai. Daga cikin abin da ake cewa ta'a, karatun Alkur'ani, domin da Qur'ani da Ramadan suna da alaka, don Qur'anin ma a cikin Ramadan aka saukar da shi, kaga suna da alaka babba. Sannan manzo Allah ya ce da Qur'ani da Ramadan za su ceci masu wanda yayi su da ikhlasi, yayi su daidai ranar gobe kiyama. To tunda akwai babbar alaka, Qur'ani wani littafi ne, kundi ne wanda ya shafi addu'o'i. Rabbana atina fid dunya tana cikin Alqur'ani, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana tana cikin Alqur'ani. Ayoyi da yama a cikin Alqur'ani wanda tsantsan tsagwaron addu'a ne. To wannan watan mu karanto su, mu yi su a tarawih, mu yi a tahajjud. In muka yi wannan addu'a, mu ce Allah ka taimake mu, ka ƙara ƙasar mu Najeriya. Allah ka sa mutanen kirki su karɓi Najeriya. Allah ka sa mutanen kirki su kula da Najeriya. Allah ka sa 'yan Najeriya su zama mutanen kirki. Allah, duk wani wanda yake ta'addanci a Najeriya, Allah ka shirye shi. Allah, in dai ba mu shiruwa bane, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da shi. Mu dai ka tsaftace mana.